Jama'a, assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Farko ga wasu daga cikin kanun labaran. Gwamnatin jihar Katsina ta karɓi mutane 20 waɗanda suka kuɓuta daga sansanin 'yan bindiga a dajin jihar. Rundunar 'yan sanda a jihar Ogun sun umarci mutane da su ƙauracewa shirya addu'o'i da daddare, musamman a yankunan da suke kusa da daji. Hukumar kiyaye afkuwar haɗura ta ƙasa a Najeriya za ta fara gwajin idanu ga direbobi a jihar Taraba. Al'ummar garin Tangaza a jihar Sokoto sun ƙone wato da tare da kashe waɗansu da ake zargin 'yan bindiga ne a garin. Mayakan Boko Haram na ɗaukar sabbin mutane a Borno bayan dubbai da suka tuba tare da ajiye makamansu. Kanun labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakken labaran. A yau Litinin 13 ga watan Safar shekara ta 1443 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 20 ga watan Satumba shekara ta 2021 miladiya. Ga cikakkun labaran. Gwamnatin jihar Katsina ta ce an kuɓutar da wasu mutane 20 waɗanda 'yan bindiga suka sace a watanni 5 da suka gabata. Sai dai gwamnatin ta ce ta karɓi mutanen ɗauke da jariri sabuwar haihuwa. Sakataren gwamnatin jihar Katsina ne ya bayyana hakan bayan ya karɓi mutanen waɗanda daga cikinsu akwai 'yan ƙasa da shekaru 10. Sakataren ya ce mutanen sun kuɓuta ne yayin da 'yan bindiga suka firgita a maɓoyarsu bayan da wani jirgin sojin saman Najeriya ya yi shawagi a yankin. Tuni gwamnatin ta bayar da umarnin duba lafiyarsu a matakin farko kafin wani tallafi da za a yi musu wanda zai zo daga baya. Wata mai suna Sahura Haruna ta ce ta haihu ne a wajen da 'yan bindigan suka killace su a cikin daji. Sama da watanni 5 suke hannun 'yan bindigan tun bayan da suka sace su a garin. Gwamnatin ta ce za ta mayar da su ga iyalansu da zarar ta tabbatar da lafiyar kowanne daga cikinsu. Rahotanni daga jihar Kaduna na tabbatar da cewar 'yan bindiga sun sake sakin ɗalibai 10 na makarantar sakandaren Baptist Bethel da aka sace a baya. Sama da watanni 2 ɗaliban suka shafe a hannun 'yan bindigan, sannan suka nemi kuɗin fansa kafin sakin su. Ɗaliban da 'yan bindigan suka sace a makarantar sun haura su 100, amma sun saki sama da 50 daga ciki. An sake sakin ɗalibai 10 a ranar Asabar, kuma wannan ne karo na uku da aka sako ɗaliban da wato waɗanda suke hannun 'yan bindigan. Shugaban makarantar Joseph Hayab ya ce har yanzu akwai sauran ɗalibai 21 da ke hannun 'yan bindigan. 'Yan bindigan sun buƙaci a bayar da kuɗin fansa akan kowane ɗalibi da ke hannunsu, wanda shugaban makarantar ya ce hakan wato azabtarwa ce ga iyayen ɗaliban da ke hannun 'yan bindigan. Sama da watanni 2 ɗaliban suka shafe a hannun 'yan bindigan bayan sun sace su a cikin makarantar. Rundunar 'yan sandan jihar Ogun ta ja hankalin al'umma na jihar da su ƙauracewa taron addu'o'i musamman a yankunan da suke kusa da daji. Hukumar ta buƙaci mutane da su dakatar da hakan, ganin yadda 'yan bindiga ke amfani da damar wajen sace mutane a garin. Mai magana da yawun 'yan sandan jihar Abimbola Oyeyemi ne ya tabbatar da hakan a wata sanarwa da ya fitar ranar Lahadi. Ce hukumar ta fahimci akwai wasu mutane waɗanda suke da ɗabi'ar shirya taron addu'a a unguwannin da suke kusa da daji, kuma hakan babbar barazana ce ga lafiya da rayuwarsu. Ƙara da cewa hukumar ba ta yi hakan ne domin take haƙƙin 'yan jihar wajen gudanar da addini ba, illa tsare lafiya da rayuwarsu. Sannan hukumar ta ƙara jan hankalin mutane da su ci gaba da ƙauracewa duk wata hanya wadda za ta baiwa 'yan bindiga damar sace mutane ko yin barazana a gare su. Rundunar sojin Najeriya ta ce mayaƙan Boko Haram na ɗaukar mutane aiki a jihar Borno. Bayan dubban mayaƙan da suka tuba tare da mika makamansu ga jami'an tsaro, Rundunar sojin ta ce a halin yanzu mayaƙan na aikin shigar da wasu mutane cikin ƙungiyar. Mai magana da yawun rundunar sojin, Birgediya Janar Onyema Nwachukwu ne ya bayyana hakan a Maiduguri, babban birnin jihar Borno, yayin wani gangami a helikwatar dakarun rundunar haɗin kai. Kakakin ya ja hankalin mutane da su kula tare da sa ido akan duk masu hulɗa da su a yankunansu. Sannan ya ce rundunar na samun gagarumar nasara a yaƙin da take yi da 'yan ta'addan da suka addabi yankin gabashin Najeriya. A baya rundunar ta ce ta karɓi mayaƙan Boko Haram sama da 5,000 waɗanda suka tuba tare da ajiye makamansu ga jami'an tsaro. Halin yanzu rundunar na yin duk mai yiwuwa wajen ganin ta bi dukkanin tsarin da ya dace wanda aka samar na dokar ƙasa da ƙasa akan mayaƙan. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran Matashiya TV daga nan ɗakin gabatar da shirye-shirye na Matashiya TV a lamba 1 ba kan titin France Road nan Kanon Dabo. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafafen sadarwar zamani kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya da YouTube Mujallar Matashiya. Haka kuma za ku iya bayyana mana labarin abin da ke faruwa a unguwanninku ko kuma bayyana ra'ayinku akan shirye-shirye da labaran da muke kawo muku ta hanyar kira ko aiko da saƙo ko akan WhatsApp akan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi wannan saƙo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ibrahim Bala.
Sunana Abubakar Murtala Ibrahim.
Sunana Masa'uda Abdullahi.
A madadin hukumar zaɓe ta ƙasa
INEC reshen jihar Kano,
Ina kira ga al'ummar jihar Kano, musamman waɗanda ba su da katin zaɓe,
waɗanda suka haura shekaru 18, ko wanda yake da gyara akan canjin gari ko unguwa,
ta fara yin rijistar katin zaɓe na dindindin
wanda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta fara yi a wannan lokaci.
Wannan dama ce ga dukkanin 'yan jihar Kano waɗanda shekarunsu ya kai 18 zuwa sama kuma ba su da rijistar katin zaɓe.
Maza ya hanzarta domin mallakar nasa.
Kai har ma da tsofaffi da masu buƙata ta musamman suna da damar su je domin a yi musu rijistar katin zaɓe na dindindin.
Ta hanyar mallakar katin zaɓen ka kamar yadda na mallaki nawa, za ka zaɓi shugaban da kake so, za kuma ka tura wakilin da kake so.
A wani salo na magance cunkoso tare da sauƙaƙa wa jama'a, hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta samar da manhaja musamman a yanar gizo wadda za ku shiga domin aika dukkanin bayanan da kuke buƙata. Kana daga bisani ku ziyarci wurin da aka ware musamman domin ƙarasa karɓar bayananku. A sauƙaƙe za ku iya ziyartar shafin kamar haka: cvr.inecnigeria.org ko kuma cvr.inec.gov.ng. Da zarar kun aika bayananku, za a ba ku ranar da za ku je wurin da aka ware mafi kusa domin ƙarasa karɓar bayananku, wanda za a fara a ranar 19 ga watan Julai. Kowanne mutum za a ba shi ranar da zai je a wurin da aka ware mafi kusa da shi. Idan ma baka samu damar aikawa a kafar intanet ba, za ka iya ziyartar wajen mafi kusa da kai domin bayar da dukkanin bayananka yadda za ka mallaki katin zaɓenka na dindindin. Mallakar katin zaɓe shi zai baka damar gudanar da zaɓe a yayin zaɓe. Katin zaɓe na da matuƙar muhimmanci a gare mu. Wannan saƙo ne daga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC reshen jihar Kano. To madalla, barkanmu da dawowa. Hukumar kiyaye afkuwar haɗura a Najeriya reshen jihar Taraba za ta fara gwajin idanu ga direbobin jihar. Shugabar hukumar a jihar Selina Williams ce ta bayyana hakan a Jalingo, babban birnin jihar. Ce gwajin idanun da hukumar za ta yi wa direbobin kyauta ne. A bayyana haka ne a yayin taron wayar da kan al'umma wanda hukumar ta shirya a jihar. An shirya taron wayar da kan al'ummar ne a ƙarshen makon da ya gabata. Za a fara gwajin idanun direbobin tare da ba su magani kyauta daga ranar Talata 22 ga watan Satumban da muke ciki. Ta ce wannan mataki ne wato yana daga cikin ayyukan hukumar domin tabbatar da lafiyar idanun mutanen da ke tuƙi akan titi. Sannan ta roƙi mutane, musamman direbobin motocin haya da motoci masu zaman kansu, da su bi tsarin domin cin gajiyar aikin kyauta. Shugaban mabiya mazhabar Shi'a a Najeriya Ibrahim Zakzaky ya gana da mabiyansa waɗanda suka yi artabu da jami'an tsaro a shekara ta 2015. Shugaban ya gana da su ne tare da jajanta musu da yi musu ta'aziyyar mutanen da suka rasa rayuwarsu a ranar. Sheikh Ibrahim Zakzaky ya gana da mabiyansa tare da matarsa Malama Zinat. Malamin ya gayyaci iyalan mutanen tare wato Zuwa masaukinsa a Abuja domin jajanta musu, kuma ya nemi afuwar hakan a maimakon zuwa kafa da kafa har inda suke. Sannan ya ja hankalin mabiyan da su kasance masu juriya da jajircewa akan gaskiya. Kotu ta sallami Sheikh Ibrahim Zakzaky da matarsa Malama Zinat bayan ta wanke su daga zargin da ake yi a kansu. Sai dai gwamnatin jihar Kaduna ta ce za ta ɗaukaka ƙara akan zargin da take yi a kansa. Al'ummar garin Tangaza a ƙaramar hukumar Tangaza ta jihar Sokoto sun kashe wasu da ake zargin 'yan bindiga ne tare da ƙone su. Hakan na zuwa ne kwanaki kaɗan bayan da 'yan bindiga suka sace wasu mutane a garin tare da jikkata wasu bayan sun kashe wani mutum guda. Akwai wani da ake zargin ya mutu a asibiti bayan an kai shi don duba lafiyarsa. Jami'an tsaro sun bi sawun 'yan bindigan tare da kama wasu da ke ciki. Bayan kama waɗanda ake zargi tare da kai su ofishin 'yan sanda, wasu daga cikin mutanen garin sun kutsa kai cikin ofishin tare da ɗauko mutanen da ake zargi. Mutanen garin sun kashe su 'yan bindigan tare da ƙone gawarsu a garin. A ranar Asabar rundunar 'yan sandan jihar ta bayyana cewar an kai harin da wato 'yan bindiga sun kai hari garin har ma suka kashe mutum guda tare da tafiya da wasu mutanen da ba a bayyana adadinsu ba. Duka duka da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na wannan rana a daidai wannan lokaci. A madadin dukkanin abokanan aiki, Masuda Abdullahi, Ahmad Suleiman, Khadija Ahmad, Ahmad Murtala Ibrahim ya sada mu da ku. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa sai an jima.